الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci mai albarka a cikin karatun littafinmu na Mukhtarul Ahadisir Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda muke gabatarwa a duk wannan lokaci na asubahi. Idan ba a mance ba, mun kwana a cikin karatunmu a cikin babi, muna babi na farko a cikin harafin hamza, wanda a wancan sati mun kwana akan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imamul Baihaqi ya rawaito daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, cewar shugabanmu ya ce idan Allah Maɗaukakin sarki ya so mutum sai ya sanya masa sauƙi a cikin dukkanin lamuransa, cikin saye da siyarwarsa, haka na cikin karɓar bashi da biyan bashi. To za mu tashi a cikin hadisi na gaba. Kafin mu tashi a cikin hadisi na gaba, a baya akwai wani hadisi wanda muka yi tuntuɓen harshe a kansa, wanda hadisi ne wanda shugabanmu sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wanda manzo Allah yake cewa wa in imra'u shatamaka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka bi amrin laysa fika, ya kuma ayyana ka da wani aibu, ma'ana wata kalma ta wato mummunar kalma wacce kai ka san baka aikatawa, fala tu'ayyiruhu bi amrin huwa fi, kada kuma ka aibata shi da shi kuma abun da yake wato aikatawa na mummuna kenan, ka ce ai kai wane kana aikata kaza, duk da yana aikatawa din. Wa da'ahu yakunu wa baluhu alai. Anan muka samu tuntuban harshe, wanda ma'ana shine manzo Allah yake cewa wa ba'ahu, ka rabu da shi, yakunu wa baluhu alai, wato kuskuren, ma'ana laifin yana gare shi. Wa ajruhu laka wala tasubbanna ahadan, wa ajruhu laka, ladan kuma yana gare ka kai, wala tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa kai. Wannan Abu Dauda Ɗayalisi ya rawaito daga Jabir ɗan Sulaim. Za mu tashi gabar hadisi na 42, inda manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake gaya mana cikin wannan littafi mai albarka. Shugabanmu sallallahu alaihi wasallama yake cewa ahabbakum ilallahi aqallukum tu'man wa akaffukum badnan. Manzon Allah yake cewa mafi soyuwarku a gurin Allah, ahabbukum ilallahi, mafi soyuwarku gurin Allah, aqallukum tu'man, mafi ƙarancin ku cin abinci. Ma'ana wanda ya fi karanta cin abinci. Malaman sharhi suka ce ma'anar wannan hadisi shine mai yawaita azumi shine ya fi soyuwa a gurin Allah, shine aqallukum tu'man, mafi ƙarancin ku cin abinci, wa akaffukum badna, mafi kiyayewar ku jiki, ma'ana mafi samun lafiyar ku shine wanda me ya karanta cin abinci. Malamai suka ce shine ta hanyar yin azumi, shine abin da malaman fikira da malamai gabaki ɗaya suka fitar cewar shine ya karanta cin abinci na ƙara kaifin basira, karanta cin abinci na ƙara lafiyar jiki, amma shi kuma yawaita cin abinci yana haifar da wato matsaloli da ciwon zuciya da ciwon ƙoda a jiki. Allah ka samu dace. Rawahu Dailami, Dailami ne ya rawaito wannan hadisi an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin. Ma'ana wannan hadisi yana mana nuni zuwa ga mu karanta cin abinci. Sai hadisi na gaba daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahibbul araba li salasi, ku so yaren larabci dan abubuwa guda uku. Li'anni arabiyyun, dan cewar ni balarabe ne sayyidina Rasulullahi. Wal qur'anu arabiyyun, yaren alqur'ani da aka saukar da shi larabci ne. Wa kalama ahlal jannati fil jannati arabiyyun, yaren da za a yi a cikin gidan aljanna wato shine larabci, ma'ana yaren da 'yan aljanna za su yi shine larabci. Ku so larabci don abu uku, domin shugabanmu sayyidina Rasulullahi balarabi ne, yaren alkur'ani larabci ne, yaren da 'yan aljanna za su yi larabci ne. To amma yanzu ba ma zancen a yaren larabcin ba, alkur'anin ma ba a damu da shi ba. Alkur'ani an yi watsi da shi. Da yanda yanzu mutane al'umman nan suka riƙi saukar Ƙur'ani can, saukar Ƙur'ani can domin neman nasarar wani ɗan siyasa, da haka aka riƙe shi wajen kawo ƙarshen halin da ake ciki da ƙunci, a ce ko'ina a riƙi saukar Alƙur'ani da tilawa da aiki da shi, na rantse da Allah da tuni an kawo ƙarshen halin da muke ciki da ƙunci. Amma me? Sai muka riƙi Alƙur'ani, wancan tsagi na jam'iyya kaza sun riƙi Alƙur'ani don neman wato ainihin nasarar ɗan takararsu, wancan ƙungiya kaza sun riƙi Alƙur'ani ne ba don komai ba don neman nasarar takarar ɗan uwansu, ɗan jam'iyyarsu. To na rantse da Allah idan da za mu riƙi wannan Alƙur'ani saboda sa mana bom da ake a wajen maulidi, saboda kashe mana mutane da ake, saboda kidnapping da ake, saboda tsadar rayuwa da ƙunci da talauci da ya dame mu, da za mu sa Alƙur'ani a gaba, wallahi tallahi da tuni mun kawo ƙarshen abin da ya dame mu. Amma sai muka yi watsi da Alƙur'ani sai a irin waɗannan gaɓoɓi kawai. To Allah ya sa mu dace, fatan za mu koma mawa Alƙur'ani gabaki ɗaya. To Alƙur'ani larabci ne yarensa, manzon Allah balarabe ne, yaren 'yan aljanna larabci ne in an shiga, Allah ka samu a ciki. Rawu Tabarani wa gairu, Imamu Tabarani ne ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka hadisi na gaba manzon Allah yake cewa ihtarisu minan nasi bi su'iz zanna, ku tsaru da yi wa mutane mummunan zato. Ma'ana ku guji yi wa mutane mummunan zato. Da ka ga mutum kai mummunan zato a kansa, kana ganin mutum kai ne mummunan zato, bai kyautu ba haka, ba kyau haka. Ma'ana duk lokacin da ka ga mutum, misalin da malamai suke, idan ka ga mutum namiji da mace a cikin ɗaki, kawai ka ayyana cewar wannan ƙanwarsa ce, kada ka ayyana wannan mummunan abu suka yi, a'a, ka ayyana kyakkyawa mafi yawa. Amma yanzu mun fiye jira ma ake a ga ka yi wato abin da yake na mummunan a ɗebo a dinga yaɗawa. Jira ake a ga ka yi mara kyau sai ka ga an ɗebo ana yaɗawa. To don haka mu kula. Allah a Alƙur'ani yana gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kasiran minaz zanni inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin suratul Hujurat yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu khasiran minaz zanni, ku nisanta daga mafi yawa yawa na zato, inna ba'da zanni ism, haƙiƙa shi wato sashi na zato wato zunubi ne. Za ka yi ta zato alhali abin da kake zato, na yi tunani, na yi zato, a ina tsammani, duk abin da kake zato zaton nan Allah ya ce wato laifi ne. Wala tajassasu, kada ku tsawwala bincike sai lalle kun gano aibun ɗan uwanku kun yaɗa. Amma a yanzu abin da aka ƙware kenan, ba ma mutane gama gari ne suke yin wannan ba, abin da ya zamanto kasuwar malamai ce. Ya ɗan uwana malami kaza yayi kuskure gu kaza, ha in sa a yanko mini, a kafe min, in ayyana shi, in bayyana shi, in munana shi, in tozarta shi. Wannan shine abin da malamai suka koma. To ina ga jahilai da wawaye, su dama dan sun yi ba za a tuhume su ba. To don haka Allah ya ce wala tajassasu, kada a wato ainihin zamanto ana wato bibiyar juna da wato a ga laifin juna, wala yaghtab ba'dukum ba'da, har izuwa ƙarshen wannan aya. Amma wato ya zamanto yanzu wannan ba komai ba ne. Allah ka iya mana, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka tsare mu daga irin waɗannan halaye, munanan halaye. Allah ka tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba, wannan hadisi rawahu Ahmad wa Baihaqi, Imam Ahmad da Baihaqi suka rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ahabbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Manzon Allah yake cewa ahabbib habibaka haunan ma, ka so abun son ka sannu sannu baya baya, Asa an yakuna baghidaka yawman ma, wataƙila tayyu ya zama maƙiyinka wata rana. Wa abghid baghidaka haunan ma, ka ƙi abin ƙinka baya baya sannu sannu, tayyu ya zama wato asa an yakuna habibaka yawman ma, tayyu ya zama wato abun sonka wato ainihin wata rana. Ka gama ƙin mutum, tayyu ya zama abun sonka wata rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi yake gaya mana, yake cewa ahabib habibaka haunan ma, ka so abun son ka sannu sannu baya baya, asa an yakuna baghidaka yawman ma, tayyu ya zo ya zama kuma wata rana ya zama maƙiyinka, ya zama abin ƙinka, ma'ana wanda kake ƙi. Wa abghid baghidaka haunan ma, ka ƙi abin ƙinka baya baya sannu sannu, ma'ana kada ka so shi da yawa. Asa an yakuna habibaka yawman ma, tayyu wata rana shine zai zo ya zama abin sonka. Eh, tayyu kai ta ƙin mutum, kai ta ƙin mutum, amma daga ƙarshe ka zo kana son shi. Tayyu ka ƙi mutum, ka so mutum son mai yawa kana yabansa, amma daga ƙarshe kuma ya zo ya zama abin ƙinka. Shine abin da Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wa antum la ta'lamun. Allah yake cewa tayyu ku zo ku yi ta ƙin abu, ku yi ta ƙin abu, daga ƙarshe zo ya zama alkhairi a gare ku. Tayyu ku zo ku yi ta wato son abu, daga ƙarshe kuma ya zo ya zama sharri gare ku. To don haka ya zamanto Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana, manzon Allah yake gaya mana cewar ka so abun son ka sannu sannu, tayyu wannan abun son naka wata rana ya zama shine abun da kake ƙi. Don haka kuma ka ƙi abun ƙinka sannu sannu, tayyu wannan abun da kake ƙi ko wannan da kake ƙi tayyu ya zama masoyinka wata rana. Wallahi wannan abu ne wanda musamman samari su za su gaya mana wannan. Eh, tayyu kana son budurwarka, ka yi ta santa, ka yi ta santa, daga ƙarshe idan bata zama matarka ba ta wani dalili sai ka zo kana zaginta. Kaga wannan babu wato ainihin wannan a ciki. To manzon Allah ya ce in za ka so wannan abun son naka, in budurwa ce za ki so saurayinki, in saurayi ne zai so budurwansa, to manzon Allah ya ce ya so shi sannu sannu baya baya, tayyu wannan abun son nasa ya zo ya zama abin ƙinsa wata rana. Don haka kuma idan ya ƙi abin ƙinsa sannu sannu, tayyu kuma wannan abin ƙin nasa ya zo ya zamanto abin sonsa wata rana. Eh, manzon Allah ya gaya mana wannan. Rawahu Turmuzi, Imamu Turmuzi ya rawaito. Sai hadisi na gaba, manzon Allah yake cewa aksha ma khashitu ala ummati khibrul batn. Aksha ma khashitu ala ummati, mafi tsoruwan abin da nake ji wa al'umma ta tsoro shine wato khibrul batn, girman ciki, ma'ana girman ciki ta hanyar ɗiɗɗika abinci. Wa mudawamatin naumi, da kuma abin da yake na wato dawwamar bacci, son bacci, wal khaslu, da kuma wato ainihin kasala, ma'ana ƙiwa, ƙin yin abu, ma'ana kasala, a ce mutum laziness ne. Wa da'aful yaqin, da raunin yaƙini, mutum ya zamanto ba shi da cikakken yaƙini ga Allah, ma'ana yana munana ladabi ta fuskar yaƙininsa zuwa ga Allah. Ma'ana manzon Allah ya ce akhsha ma khashitu ala ummati, abunda nake jin tsoro ga al'umma ta kibrul batan, girman ciki. Ma'ana menene girman ciki a nan gurin? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana nuni zuwa ga ma'ana ta fuskar girman cikin da su wato wanda suka zamanto za su ke wato ainihin cika cikinsu, domin shi yawan ta ci yana kawo abin da yake na wato mutuwar zuciya. Bayan mutuwar zuciya yana haifar da wato abin da yake na mummunan al'amari a cikin zuciya. Shine wani hadisin da ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa salasu khisalun turisu qaswatul qalbi, wato abubuwa guda uku suna haifar da mutuwar zuciya. Na farko menene? Hubbi ta'am, son yawan cin abinci, wa hubbin naumi, da yawan son bacci, wa hubbin raha, da yawan son hutu. Amma yanzu ba abin da muka fi so kamar haka. Ma'ana in ka ga mutum kawai shi so yake ya ci, sai da bayan ci sai kwanciya, bayan kwanciya koyaushe a ce ana hutu kawai, ni ina hutu, ni mustaman ne ko wane ne ko wane ne, ana hutu. To wannan kuskure ne. A ɗan dinga yawanta motsa jiki. Allah ya sa mu dace. To bayan wannan manzon Allah ya ce mana wa mudawamatin naumi, da son yawan bacci. Shi bacci matsala ne. Mudawamatin naumi, bacci matsala ne. Shi bacci yana haifar da wato ainihin yawan mutuwar zuciya shi ma. Bayan mutuwar zuciya yana kashe jiki, bayan kashe jiki yana sa ɗan adam ya yi ta tunani, munanan tunaninnika. Allah ya sa mu dace. Da wannan ne Imamu Abu Hamidul Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo mana wata ƙissa daga Abdullahi bin Husayn, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wato na kasance ina mamaki da al'amarin wata wato ainihin jariya tawa, ma'anar jariya wata baiwa kenan. Ya ce na kasance ina mamaki da al'amarinta, ta kasance wato wata rana na duba inda take kwanciya sai na ga ban ganta ba. Ko da na tashi na dudduba sai na ganta ta yi sujjada. A cikin sujadarta tana faɗe tana cewa a cikin sujadarta tana cewa bi hubbika li illa ma gafarta li, da son da kake mini ya Allah ka gafarta mini. Sai ya ji ta sai yake cewa da ita, kada ki ce da son da Ubangiji yake maki, ki ce da son da nake maka ya Ubangiji ka gafarta mini. Bayan wannan ta'idar sai take cewa dan me ba zan ce da son da Ubangiji yake min ba, bayan son da Ubangiji yake min ne ya rabo ni da kafirci izuwa cikin musulunci. Mutum nawa ne suke yanzu a cikin kafircin? Ta ce masa dan me ba zan ce da son da Ubangiji yake mini ba ya gafarta mini, bayan shi ne ya taso ni a cikin duhun daren nan nake bauta masa. Mutum nawa ne a yanzu suke can suke ta bacci, amma gashi ni ya tashe ni saboda son da yake mini in bauta masa. Sai wannan wato ainihin bawan Allah ya yi mamaki da al'amarin wannan wato jariya tasa. Gashi tana faɗan wannan abu cewar kamar bata san me take ba, amma kuma shine muƙura wajen sanin wane Allah. Don malamai dama sun ce akwai wanda Allah yana son su suna son Allah, akwai wanda suke son Allah, Allah baya son su, akwai wanda kuma Allah yake son su, su kuma ba sa son Allah. To Allah ka bar mu cikin wanda kake son su. Shine dama akwai wanda radiyallahu anhum wa radu an, Allah yana son su, sun yadda, ya Allah ya yadda da su, su ma suna son Allah, sun yarda kuma da Allah. To irin waɗannan ne shine take faɗan wannan. Allah ya samu dace. Don haka bayan wannan sai wato wal kaslu, ma'ana wato rauni, ma'ana rauni ta fuskar kasala, na ƙiwa, ma'ana laziness kenan, a ƙi a tashi a yi abu. Shine da wannan ya zamanto wani malami yake cewa wa qad qila in aratta alla tata'abba fata'abba li alla tata'abba. Yace idan kuna so kada ku sha wuya, to ku sha wuya dan kada ku sha wuya. Ma'ana me ma'anar wannan shine idan kuna so kada ku sha wuyan lahira, to ku sha wuya a duniya domin gudun wato ainihin tsira daga wato wuyan lahira. Shine a cikin wani mawaƙi yake kawowa yake cewa uluwul ka'abi bil himamil awali wa izzul mar'i fi saharul layali wa man rama ula min ghairi kaddin ada al'umru fi talabul mahali. Yake cewa uluwul ka'abi bil himamil awali, wato ɗaukakar mutum tana tabbata ne ga wahalar yanayin wahalar da yake sha. Wa izzul mar'i fi saharul layali, ma'ana izzar mutum, wato abun da kake so na izza da ɗaukaka da neman suna da kuɗi da ilimi da kake nema suna tabbata ne a cikin raye dare da zaka je ka yi. Wa man ramal ula min ghairi kaddin, wanda duk yake neman wata ɗaukaka, yake neman suna, kake neman ilimi, min ghairi kaddin, ba tare da shan wahala ba haka kawai, ada al'amru fi ɗalabul mahali, kawai kana ɓata rayuwarka ne cikin wato abun ne, cikin neman abun nema mai mahimmanci. Gashi kana neman abun amma kuma ba ta hanyar da ta dace ba. To shine wannan illar bacci da illar wato ainihin kasala. Mutum ya ce shi ba zai ba abu ba, ina zaune zan yi abu kaza. Wa da'aful yaqin, da raunin yaƙini, ma'ana raunana yaƙini, ma'ana kamar yadda hadisin nan na manzon Allah ya zo cewar bawa ya yi addu'a ya ce na yi addu'a, ni tuntuni nake addu'a amma me an ƙi a karɓa mu. Inna Allah la yustajabu du'a'un min qalbin ghafilin lahi, Allah bai karɓar addu'a daga mutumin nan da ya zamanto marafkani ga barinsa, wanda zai ce na yi addu'ar, na yi addu'ar, na ji shiru ba a karɓa ba, ni na gaji da addu'ar ma ba zan ci gaba ba. To wannan ya zamanto marafkani ga barin addu'a ga Ubangiji, ya zamanto mai munana yaƙini zuwa ga Allah, mai munana ladabi zuwa ga Allah, kuma Allah ya ce ba zan karɓa ba, ba zan biya masa buƙatarsa ba. Shi kuma dama daga cikin sharaɗin addu'a shine idan kai ka kwantar da hankalinka an karɓa. Kai dai kawai ka yi haƙuri, jinkiri ne wanda zai zamanto alkhairi a gare ka, amma kada ka ga jinkiri daga Allah ka yi tunanin wai ba a karɓa ba, an karɓa. Bayan haka malam ya ci gaba da cewa rawahu Darul Qutni an Jabir, hadisi ne wanda Jabir aka rawaito daga gare shi, Darul Qutni ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba manzon Allah yake cewa adimmu ma addim addi ma farada Allahu alayka takun min a'badin nasi. Wato abunda addi ma farada Allahu alayka, ka sauke abunda Allah ya farlanta a gare ka, takun min a'badin nasi, sai ka zamanto mafi ibada daga cikin bayi. Wajtanib ma harrama Allahu alayka, ka nisanta abunda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta zuwa gare ka, takun aura'an nas, sai ka zamanto mafiya daga cikin tsantsenin mutane, ma'ana sai ka zamanto masu tsantseni daga cikin mutane. Warida bima qassama Allahu laka takun min agnan nas, ka zama mai yarda da abin da Ubangiji ya raba ya baka, sai ka zamanto mafi wadatar mutane. Hassanul Basri Allah ya ƙara masa yarda yake cewa wato za ka zamanto kana mai wato ainihin sauke hukuncin Ubangiji ne ta yanda kake halarto girman Ubangiji a zuciyarka. Za ka zamanto kana mai saɓawa Ubangiji ne girman yanda ka raina Ubangiji a zuciyarka. Ma'ana ba za ka saɓa ma Ubangiji ba sai kana ganinsa ba a matsayin komai ba. Yake cewa za ka zamanto ne mai yadda da ƙaddara da abin da Ubangijinka ya wato ainihin ya raba ya baka ne ta hanyar halarto da girman Ubangijinka cewar duniya ba matabbata ba ce, ya yi wani gida wanda yake shi ne matabbata. Ta hanyar karanta Alƙur'ani mai girma, tarihin magabata shi ne zai tuna maka cewar ba dawwama za ka yi ba, an yi wasu, amma muddin ba ka sauraron Alƙur'ani, ba ka karanta Alƙur'ani, zuciyarka dole ta ƙeƙashe ta koma irin zuciyoyin waɗanda suke zamantowa masu kashe rai, za ka zamanto masu neman duniya, masu tara duniya. Allah ka samu dace. Sannan malam yake cewa yana daga cikin abun wato ainihin abun nisanta. Sannan wannan hadisi ne daga wato ainihin Addi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda. Sai hadisi na gaba manzon Allah yake cewa addibu auladikum ala salasi khisalin, ku horar da yaranku akan san abubuwa guda uku. Hubbi nabiyikum, san wato annabinku, wa hubbi ahlil baiti, da san 'yan gidan manzon Allah, wa qira'atul Qur'an, da karatun Alqur'ani. Fa inna hamalatul Qur'ani fi zillillahi, domin su mahaddata Qur'ani suna cikin wato inuwar Ubangiji, yawma la zilla illa zillahu, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar, ma anbiya'ihi, tare da annabawansa, wa asfiya'ihi, da zababbun bayinsa. Ma'anar wannan hadisi na manzon Allah yake cewa addibu auladikum, ku wato horar da ‘'ya'yayenku, hubbi nabiyikum, san wato ainihin annabinku. Shine abun da Alfazazi kullum yake burge ni a cikin Ishiriniya, yanda ya zuba wato soyayya ta manzon Allah.
Inda musamman inda yake ƙara shauƙantar da ni, inda Alfazazi yake cewa haramun alaihi qalbu naru ahabbuhu. Kullum wannan baiti yana ƙayatar da ni, yana burge ni. Ma'anar son da muke wa manzon Allah ba zai tashi a banza ba. Wallahi son da muke wa manzon Allah gata ne a gare mu, kuma zai zamanto tsira da rabautuwa zuwa ga Allah. Sannan hubbi wa hubbi ahli baitihi, da san 'yan gidan manzon Allah. Manzon Allah ne ce a horar da yara da mu manyan ma da kuma manyan mu tsofaffi da iyayenmu da kowa, a horar da shi son 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ya zama magana ma akan 'yan gidan manzon Allah abu ne abun tsoro. Wai ana gudun kar in fito in ta yaban 'yan gidan manzon Allah, kar a ce na zama shi'a. To mu idan har yaban 'yan gidan manzon Allah da faɗarsu da girmama su shine wato ainihin shi'a, mu ma mun shiga shi'a. Ba tare da mun zagi sahabbai ba, a'a, tare da girmamawa zuwa gare su tun daga Sayyidina Abubakar har izuwa ƙarshe. Don haka dole a faɗi tarihin 'yan gidan manzon Allah. Malamai a fito a dinga faɗan tarihin 'yan gidan manzon Allah, a faɗi zuriyarsa tun daga kan Nana Fadima, Sayyidina Aliyu, a fito a yi ta faɗi, Hassan Al-Husaini da sauran har wanda suka biyo bayansu, a yi ta faɗan zuriyar manzon Allah. Amma yanzu malamai ba su iya faɗan Ahlul Baiti, ba su iya faɗan Ahlul Baiti. Ko dan me? Oho, a daina, a cire tsoro, kar ka ji tsoron wai za a ce ma ɗan shi'a in ka faɗi 'yan gidan manzon Allah. Eh, in dai wannan ne shi'ar za a yi ba tare da an zagi sahabbai ba. Eh, in dai haka ne. Manzon Allah ya ce a horar da yara sansa da san 'yan gidansa da karatun Alƙur'ani. Amma yanzu me? Da san manzon Allah sai Muhammadawa, san 'yan gidan manzon Allah da iyalan gidansa an ƙyale a ɓoye ake, to a fito da shi fili. Sannan karatun Alƙur'ani ya zama kawai sai makarantansa, sai wane da wane. To wallahi, wallahi, wallahi ba za mu rabota ba matuƙar a haka za mu yi rayuwa. Dole mu bayyana son manzon Allah, dole mu yi shi a zahiri, a fili da ɓoye. Sannan dole ne kuma mu bayyana son 'yan gidan manzon Allah fili da ɓoye. Sannan kuma dole ne mu so karatun Alƙur'ani domin shi ne mafita da tsira. Manzon Allah ya ce shi ne ranar alƙiyama zai zamanto tsira da wato ma'abota karanta shi suna cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Shi sa nake daɗa faɗa kamar yadda na faɗa ɗazu, da yanda wannan tsagi na jam'iyya da wannan tsagi na jam'iyya yanzu aka riƙi sauke Alƙur'ani da neman buɗi saboda shi ta hanyar cin nasarar wani ɗan takara, wallahi da shi muka riƙe Alƙur'ani babban kundi a matsayin wanda zai jawo mana mafita daga cikin halin da muke ciki na ƙunci da kashe-kashen da ake da kidnapping da tsadar rayuwa. Na rantse da Allah da an samu kaso 80 daga cikin 100 na abun da ake ya ragu. Amma sai iya neman nasarar 'yan takara kawai muka riƙa da Alƙur'ani, bayan shi Allah ya ba mu shi ne shifa'un ne daga kowace irin cuta. Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuban harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. اللهم أعذنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.